Da ruwan Zamzam za a sha idan aka dace an haye.
Mahajjata.
Daga nan sa'ayi Safa da Marwa ne na ukun rukunai, ba za mu bar shi ba.
Ai aiki lafiya, ayo ziyara a dawo lafiya mahajjata.
Ayi aiki lafiya
Mahajjata.
a ƙare lafiya.
Mahajjata.
In an je can Maka
Mahajjata.
an samo tsarkaka.
Mahajjata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن اكتفى أثرهم واقتدى بهم إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jama'a masu kallonmu da sauraronmu a duk inda kuke a daidai wannan lokaci a cikin wannan kwanaki da muke ciki masu albarka masu alfarma, a wannan shiri namu da muka mai take da Jagoran Mahajjata. A yau za mu tattauna ne a cikin shirin dangane da maudu'in da ya shafi darussa da abun lura a cikin aikin haji, tare da babban bakonmu kuma jigo daga cikin jigajigan wannan tasha ta Wisal Hausa, wato Dr. Mansur Sokoto. Akar makalla, da ni da shirin da masu kallo da saurari gaba ɗaya muna maka barka da kasantuwa da mu a cikin wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To jama'a, kamar yadda kuka ji da farko cewa wannan shiri za mu tattauna ne akan abin da ya shafi darussa da ababen lura a cikin aikin haji. Don haka zan ba malam wuƙa da nama ya ci gaba da ɗauko mana abubuwa daban-daban wanda ya shafi darussa da kuma abubuwan lura a cikin aikin haji. Malam, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu wa sallam wa baraka wa an'ama alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, yan uwa waɗanda ke tare da mu a daidai wannan lokaci, ina yi maku gaisuwar musulunci gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Barkanmu kuma da haɗuwa a cikin wannan shiri mai farin jini, shirin Jagoran Mahajjata, wanda mahajjata suke biye da shi a kowace rana a wannan tasha tamu ta Wisal Hausa TV. Ba mahajjata waɗanda suka soma aikin hajji ba, har masu niyyar aikin hajji a ƙasashenmu da suna biye da wannan shiri domin neman ƙaruwa da abin da wannan shiri mai albarka yake kawowa.
Na'am. Na'am.
Babu shakka dukkan musulmi akwai kewa da sha'awa da begen birnin Makka a cikinsa, da kuma birnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine Madina.
Ƙwarai da gaske. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wannan kuma abu ne da Allah tabaraka ta'ala ya sanya a cikin zukatan mutane.
Na'am.
Tabaraka ta'ala na cewa iz ja'alna al-baita mathabatan lin-nasi wa amnan.
Na'am.
Manzo Allah, ka ambata mutane lokacin da muka mayar da ɗaki zan masabatan linnas, wurin kai da komo ga jama'a.
Na'am. Na'am.
Yasubuna ilaihi thumma ya'udun.
To.
Mutumin da bai hajji ba zai gaya maka yana sha'awa a ransa ya aikin hajji, yana fatar yaushe ne Allah ta'ala zai kai shi Makka.
Ƙwarai da gaske.
Mutumin da ya je ya dawo, kai zaka ga ya sha wuya, ya sha wahala, guzuri ya kashe, ya yi tsayin Arfa, ya ji rana, ya yi waye, yana dawa ka ce masa menene gurin ka, ce baɗi Allah ya dawo da ni.
Na'am. Ga wahala. Ya sake komawa.
Shine masabatan linnas, wurin kai da komo na jama'a, kuma wa amnan, wuri ne kuma wato mai aminci.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
Shi yasa babu lokacin da mutum musulmi yake samun natsuwa da kwanciyar hankali kamar lokacin da yake cikin ayyukan hajji.
Na'am.
Mutum na fara harama da aikin hajji zai ji wani irin sanyi a zuciyarsa, zai ji wani irin kwanciyar hankali, zai samu wani aminci, sannan garin kansa Allah ya amintar da shi. Duk duniya ba wani gari da yake da aminci kamar biranen nan guda biyu, Makka da Madina.
Allahu akbar.
Su ne garuruwan suke da ƙarancin tashin hankali, su ne garuruwan suke da ƙarancin fasadi da barna, su ne garuruwan da suke da ƙarancin ta'addanci duk a duniya.
Ƙwarai da gaske.
Duk duniya ta san da wannan. To kuma Allah tabaraka ta'ala shi wannan dikiri, ya wannan doka cewa wannan gari ana so ya zama amintacce.
Na'am.
Aikin hajji In muna so mu maganarsa a taƙaice, shine mutum ya baro gidansa da nufin kawo ma ɗakin Allah ziyara.
To. Na'am.
Idan ya zo miƙati a tasha daga cikin tashoshin da shari'a ta ayyana, sai ya harama da aikin haji.
Na'am.
Ya cire tufafin da aka al'adanta sawa, ya sanya wata sutura ta musamman wadda Allah ya ce ita za a sa.
Ƙwarai.
Idan ya iso Makka, ya wuce ɗakin Allah, ya yi ɗawafin ɗaki, ya girmama shi, sannan ya je tsakanin Safa da Marwa ya kai da komo mayawa bakwai, tafiya bakwai zuwa da dawowa.
Na'am.
Ma'ana ya je ya hau kan dutsen Safa sau huɗu, ya hau kan dutsen Marwa sau uku. Haka ne?
Ƙwarai da gaske.
Safa sannan Marwa, Safa sannan Marwa, har sau ya kai bakwai.
Na'am. Eh.
Bayan ya ƙare ya yi aski.
Na'am.
Idan umra zai yi kenan sannan hajji.
Eh.
In ba haka ba, zai wuce kai tsaye ranar 8 ga wata ya je Mina ya kwana yana ambaton Allah.
Na'am.
Kashi gari ran Arafa 9 ga wata a wannan shekara, ranar Lahadi kenan, sai ya je filin Arafat. Fili ne babba mai girman gaske.
Na'am.
Duk inda ya tsaya ya wuni yana addu'a, yana zikiri, yana ambaton Allah, yana hailala, yana la ilaha illallah wa la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir. Idan ya ƙare, rana ta faɗi, ya gangaro zuwa wani wuri da ake kira Muzdalifa.
Na'am.
A wannan Muzdalifa zai kwana yana ambaton Allah, yana bacci, yana hutawa.
Na'am.
Sannan idan ya waye gari sai ya wuce ya je wurin Jamarat ya yi jifa da dutse bakwai, Jamratul Kubra.
Eh. Na'am.
Idan ya ƙare wannan, ya zo ya yanka dabbar da Allah ya hore masa ta hadaya ko layya.
Na'am.
Idan ya ƙare, sannan ya zo ya yi ɗawafi da sa'ayi na ɗakin Allah karo na biyu.
Na'am.
Sannan ya sake dawa Mina ya kwana 2 ko 3. In ya ƙare, ya zo ya ɗawafin ban kwana ya koma ƙasarsu.
Na'am.
Wannan a taƙaice shine aikin hajji, wanda duka dukansa kwana 4 ne zuwa 5.
Na'am. A taƙaice yanzu kuma.
Kaga in ba domin sha'anin jigilar jama'a da yawan mahajjata ba, a sati ɗaya mutum zai hajji daga duk inda yake a duniya.
Eh. Ya koma gida.
To wannan hajji matsayin formatting ne wanda ake ma kwamfuta.
To.
Wato idan gangar jikin mutum zunubi ya mata yawa, zuciyar mutum zunubi ya mata yawa, tana buƙatar formatting, tana buƙatar a wanke ta tsaf.
Na'am. Ƙwarai.
Wanda ya zo wannan aikin hajji, to ya yi formatting gangar jikinsa, ya yi formatting zuciyarsa.
Na'am. Kaka.
Saboda haka ya dawo wani ɗan adam sabo, ba wancan da ya zo daga ƙasarsu ba.
Na'am.
Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa tabi'u bainal hajji wal umra fa innahuma yanfiyan al faqra wal dhunub kama yanfi al kiru khabath al hadid wal dhahab wal fidda.
Khabar. Na'am.
Sai ce walaysa lil hijjati al mabrurati thawabun duna al janna. Wannan ruwayan Ibn Hibban kenan.
Na'am.
An san hadisin da ruwayi daban-daban. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yawaita yin hajji da umra domin suna hana talauci, suna goge zunubi, kamar yadda wuta take wanke ƙarfe kuma take wanke zinari da azurfa.
Na'am.
Manzala ce idan hajji ya zamo karɓaɓɓe, baya da wani lada banda aljanna.
Na'am.
Hajji yana da wahala,
Ƙwarai.
kuma saboda wahalarsa ne Allah Tabaraka wa Ta'ala ya wajabta shi sau ɗaya kacal a tsawon rayuwar ɗan adam.
A rayuwa gaba ɗaya.
In muka lura, sallah kullum ake yi, azumi shekara shekara ake, zakka shekara shekara ake, kalmar shahada kullum ake faɗa.
Na'am.
Amma shi hajji wajibi ne sau ɗaya ga rayuwar ɗan adam. In kai sau ɗaya shi kenan. Saboda me? Saboda wahalarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi jawabi a cikin aikin hajjinsa da ban kwana, yana cewa ala inna Allah azza wa jalla qad kataba alaikum alhajj fahujju. Ubangiji ya wajabta muku aikin hajji, ku yi hajji. Wani bawan Allah daga nesa cikin sarakan ƙauye, Al-Aqra ibn Habis, sai ya ce a kulla amin ya Rasulullah, manzo Allah, kowace shekara ce zai zama wajibi mai aikin hajji?
Sahabbai. Na'am. To. Na'am.
Sai manzo Allah ya kauda kai kamar bai ji shi ba. A kulla amin ya Rasulullah, sau uku yana maimaita wannan tambaya. Sannan manzo Allah ya ce law qultu na'am la wajabat wala mastata'tu.
La wajabat wala mastata'tu. Na'am.
Kai da kake cewa kowace shekara wajibi ne mu hajji, da na ce eh ya zama wajibi, saboda umarnin manzo Allah umarnin Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace sau ɗaya ne Allah ya wajabta muku aikin hajji. Sannan ya ce da zaruni ma taraktukum fa inna ma halaka man kana qablakum bi kasrati su'alihim wa ikhtilafihim ala anbiya'ihim.
Na'am.
In kuka ji na yi shiru, ku yi shiru, ku ne yawan tambaya.
Saboda tambayar kuna iya sa a yi doka, kuma dokan nan in ku sahabbai kuna iyawa, na baya za ta yi musu wahala.
Na'am.
Yanzu da a ce kowace shekara kowane musulmi wajibi ne hajji, ma'ana musulmi miliyan 2,000 za su yi hajji a shekara, zai yiwu?
Ƙwarai da gaske. Sai ya zo ko ƙwarai, ko cunkoson ma ya isa za a samu turmutsitsi da yawa sosai.
Miliyan 3 zuwa 5 baya aka kare da su, yawwa, to ya aka kare.
Ƙwarai da gaske.
Sannan saboda wahalar aikin hajji, Allah ya ce sai mai ƙarfi da lafiya, sai mai kuɗi.
Na'am. Mm. Mm. Azzadu war rahila.
Yawwa, Allah ta'ala ce walillahi ala nasi hijjul baiti, sai ta kaidi ya ce mai man istata'a ilaihi sabila.
Hijj. Man istata'a ilayhi sabila. Na'am.
Allah yana da alhakin yin hajji kan mutane, amma fa liman istata'a ilaihi sabila, ga wanda yake da ikon hanyar da za ta kai shi wurin aikin hajji.
Na'am. Na'am.
Shine malamai suka fassara wannan kamar yadda Imam Malik ya ce azzaduwar rahila, yana da guzurin da zai kai shi, yana da abin hawan da zai kai shi.
Mm.
Ma'ana dai yau yanzu kana iya biyan kuɗin kujera, mu ƙara da wani abu, kuma kana da abin da zaka bar ma iyali.
Na'am. Na'am.
Shi yasa haji yanzu ya zama sai
Ba wai wani abin da mutum zai zo da shi ba kawai.
to in ka zo da abin kuma ka bar iyalinka da Allah ya ɗora maka fa, kafa bil mar'i isman an yudayya man ya'ul.
Cikin ƙunci da ta an yudayya man ya'ul.
Ai ba zunubin da ya kai Allah ya ɗora maka nauyin iyali ka tozarta su ka basu.
Na'am.
Saboda haka dole sai kana da kuɗin kujera da guzuri, sannan kana da abin da zaka bar ma iyalin ka su yi lalura har zuwa dawowa, ko kuma akalla ka ɗora su kan hanyar da za su iya samun abin da za su ci.
Mm. To. Na'am.
Misali, talaka mai mata guda ya bar mata ɗan babur a caɓa, kullum ana kawo mata ₦1000 a Najeriya, kaga wannan ya isa har ya je ya dawo ba matsala.
Eh. Ƙwarai. Ƙwarai, ƙwarai da gaske. Eh.
Inda ya biya kuɗin makarantar yara, ya akwai kemis ɗin da ake zuwa a karɓi magani, lalurorin da yawa, gafarta malam.
Na'am. Mm. Ma'ana bai bar baya da ƙura ba.
Bai bar baya da kura ba.
Na'am.
Yawa, saboda wahalar aikin hajji, Allah ta'ala wurin magana sai ya jawo hankalinmu da cewa akwai haƙuri, 'yan kwanuka ne kaɗan.
Eh. Na'am.
Kamar da ya aikin hajji ya ce,
Wadhkurullah.
maganar aikin hajji kafin maganar azumi nake so in ce.
Na'am.
Allah ta'ala ce kutiba ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, sai ce ayyamun ma'dudat.
Kama ayyaman ma'adudat.
Kai haƙuri, 'yan kwanuka ne 'yan kaɗan.
Allahu akbar.
Kaga azumi ma da yake kwana 29 ko 30, to bale aikin hajji da yake mun faɗa kwana 4 ne 5.
Eh. Ƙwarai.
Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat, 'yan kwanuka ne kirgaggu.
Ma'adudat. Na'am. Mm.
A ɗaya ayar liyazkuru smallahi fi ayyamin ma'lumat, sanannu ne ba su da yawa, daga 8 ga wata ne zuwa 13, duka kwana 5 ne, ba su da wahala.
Ma'lumat. Mm. Na'am. Eh.
Sannan kuma don Allah ta'ala ya jawo hankalinmu musan muhimmancin aikin hajji, sai ya faɗa mana ba fa mu muka fara ba.
Na'am. Mm.
Kamar yadda can wurin azumi ya ce kutiba alaikum siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun, kama kutiba alal ladina min qablikum.
Na'am. Na'am. Mm.
Ko titi ne aka yi shi sabo full, aka ce ba wanda ya taɓa bin sa, malam kai zaka fara, ina ga zaka ji tsoro.
Eh. Ƙwarai. Eh, to sai aka ce akwai wasu ma da eh.
To aka ce kullum kullum mutane suna bin sa, ai hanya ce daga Makka zuwa Madina, kowa yana binta, zaka ji sauƙi.
Eh.
To sai Allah ta'ala ya faɗa mana cewa annabawa masu yi wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida
Min albayti wa Isma'ilu.
wa min albayti Isma'ilu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa adhin fi an-nas bil hajji atuka rijalan.
Mm. Mm. Yatuka rijalan.
Ka kenan Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam yayi hajji kuma ya kira al'umma su yake haji.
Mm.
Don haka sai aka sauwaƙe mana jin wahala, sai ce ba gare mu aka fara ba.
Na'am.
Sannan kuma sai Allah ta'ala ya bayanin cewa ba fa don ku wahala aka ce ba, a'a don ku amfana.
Mm. Yashhadu manafi'a.
Wa adhin fi an-nas bil hajji atuka rijalan wa ala kulli damirin ya'tina min kulli fajjin amiq.
Ya'ti. Mm. Liyashhadu.
Annabi Ibrahim kayi kira, kayi shela, kayi sanarwa cewa a zo a yi hajji.
Mm. Na'am.
Sai Allah ce atuka rijalan, za su zo maka da kafa, wasu za su zo suna tattaki.
Na'am. Mm. Da ƙafa.
Yanzu kaga misali duk wanda suke kewaye da ƙasar Saudiya, irin su Kuwait, irin su Iraq, irin su Yaman, irin su yawa Jordan, irin su Bahrain, duk sukan zo ƙasa.
Eh. 'Yan kusa kusa. Mm. Mm.
Wasu su hawo jirgin ruwa, wasu su hawo
Mota, akwai masu zuwa a mota.
mota, wasu su zo ta sama kamar yadda mu muke zuwa ta sama da sauransu.
Mm.
Sai Allah ya ce wa ala kulli damir, duk wata ɗankwararriyar dabba za a zo da ita wurin aikin hajji.
Mm.
Ba da ɗankwara za ta taso ba, za ta sha wuya a hanya.
Mm.
In jirgi ne sai an matse shi sosai, sai an cika masa shi da fetur, an ba shi wuta sosai ya yi tafiya.
Sai an cika shi. Ƙwarai. Eh.
To balle raƙumma da akan hanya ba za su wahala.
Mm.
To ka suranta irin wannan tafiya da wa ala kulli damir an wahala. Sai Allah ta'ala ya ce atina min kulli fajjin amik, ta kowane lungu da saƙo za su zo.
Mm. Na'am.
Da amma ba wahalar ce muradi ba, liyashhadu manafi'a lahum,
Ƙwarai da gaske.
dan su samu amfani.
Mm.
Ba wai a banza aka ce su yi ba.
Mm.
Don su samu amfani. Kaga tun farko Allah ta'ala ya sa mana sha'awar mu je mu dawo, kuma sai ya kwaɗaitar da mu cewa dan mu amfana.
Kuma kamar yadda ka yi bayani a baya cewa wani kankara ne na zunubai da za a yi ga amfanunnuka da mutum zai samu a cikin aikin hajji ƙwarai da gaske.
Madalla. To ai wannan kusan shine abin da za mu shiga a ciki, cewa to waɗanne amfani ne aikin hajji yake da su.
To
Wannan kusan shine maudu'in da kuka nemi mu yi magana a kansa yawwa, kuma shine ne shimfiɗa domin mu kai gare shi.
a tattauna a kai ƙwarai da gaske malam. Eh. Na'am.
Haka idan ka yi izini zan fara maganan amfanin aikin hajji.
Ƙwarai da gaske. To malam, ai wuƙa da nama na hannunka.
To madalla.
Eh.
To da farko yan uwa waɗanda ke tare da mu suke kuma kallon mu da jin mu a wannan lokaci, aikin hajji yana da falala, kuma babbar falalarsa ita ce wanki ne.
Na'am.
Kamar tufa ne yana da dauɗa, sai a zuba shi a ruwa a wanke shi.
Na'am.
Wanki ne ga zunuban mutum.
Mm.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man hajja falam yarfuth walam yafsuq raja'a ka yawmi waladatu ummuhu. Duk mutumin da ya aikin haji babu fasikanci ciki, babu jima'i, yayi shi kammalalle yadda Allah yake son sa, to zai koma gida kamar yadda mahaifiyarsa ta haife shi.
Na'am.
Wannan na daga cikin dalilan da yasa da yawan malamai fuqaha suke ganin cewa aikin hajji ya fi sauran ibadu falala.
Na'am.
Bayan kalimatu tauhid, akwai masu ra'ayin cewa sallah tana gaba da saura, akwai masu ra'ayin hajji yana gaba da saura. An ce da Imam Abu Hanifa yana tafadul tsakaninsu, yana tattaunawar wanne ne ya fi, sallah ce ko hajji ko ma azumi.
Eh. Shin wanne ne ko aikin hajji?
Domin azumi ya ce Allah ta'ala ya ce duk sauran ibadu na ɗan adam ne in banda azumi, azumi nawa ne.
Na'am, ya keɓance shi da kanshi.
Sai yawwa sai suka ce ta ai azumin ma shine yafi.
Na'am.
To amma lokacin da Abu Hanifa ya zo aikin haji ya ga irin wahalhalun da ke tare da ake haji, kawai sai ya tsaye da ra'ayin sauri guda, ya ce afdalul a'mal shine kankat, shine ƙarshe, kuma da gare shi ba wani.
Wahalar ne. Eh, cewa aikin hajji shine kankat. Allahu akbar. Eh. Na'am.
So daga cikin manyan fa'idodin hajji na farko, karɓa kiran Allah ne.
Na'am.
Domin mun ga Allah ta'ala da kansa ya ce ma Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya yi kira a hajji, wa azzin fin nasi bil hajji, ka shelanta ma mutane su zo su yi aikin hajji.
Na'am. Mm.
Kenan karɓa kiran Allah ne, banda samun wannan gafara ta zunubai wadda kowane ɗan adam ya san shi mai laifi ne, mai zunubi ne, ko mai fatar samun rahamar Allah da gafararsa ne.
Mm.
Sannan kammala rukunin addini ne, tunda addinin musulunci an gina shi akan rukunai guda biyar: kalimatu tauhid, sallah, azumi, zakka, sai aikin haji.
Mm.
To zaka iske da yawa musulmin da yana da kalmar shahada, yana sallah, yana azumi, amma watakila saboda kuɗi bai da kuɗi bai zakka.
Na'am. Ƙwarai.
To watakila saboda bai da lafiya bai aikin hajji.
Na'am.
Watakila yana da lafiyar amma ba ƙarfi, ba kuɗi na tafiya, ba guzuri, ba ya iya ba.
Mm.
Wannan shi yasa aikin hajji yake da ƙarin fifiko, saboda me? Saboda abubuwan da ke tattare da sauran ibadun shi akwai a ciki.
Mm.
Kaga misali kalmar shahada furuci ne na baki.
Na'am.
A cikin hajji akwai furuci da yawa da ma za ka fara labbaik Allahumma labbaik.
Na'am.
Kalmar tauhid ce ta shigo cikin aikin hajji.
Ƙwarai. Na'am.
Sallah kaga duki ne da tashi da zama da karatu da addu'a da sauransu, duk akwai su aikin hajji.
Mm.
Ko ba haka ba?
Ƙwarai.
Kai kwanuka ma za ka yi na musamman wanda ba abin da ake banda ambaton Allah da sallah.
Na'am.
Aiki ne na gangar jiki. To kaga hajji ma da gangar jiki ake yin sa.
Eh. Na'am.
Azumi kusan kamewa ne, barin wani abu ne wanda kana son sha. A hajji akwai kamewa.
Mm. Na'am.
Lokacin da ka fara aiki hajji ba turare, ba yanka kumba, ba saduwa da iyali, ba ma saduwa da iyali, duk da aure baka daurawa.
Na'am.
Tufa ma baka sa wanda ka saba wanda kake so. To sannan a zakka aiki ne na kuɗi.
Mm.
Hajji akwai kuɗi a ciki.
Mm.
To kaga duk abubuwan nan da rukunan musulunci suka tara akwai su a cikin aikin hajji. Don haka hajji shi ke kammala ma mutum addinin sai ya zama rukunansa sun cika. Ka yi sallah kana da kalmar shahada, ka yi sallah, ka yi azumi, ka fidda zakka duk a ƙasar ku.
Mm.
In dai baka je maka ba to addinin ka bai gama cika ba.
Mm. In dai kuma akwai istita'a kenan kamar yadda
Ai daman wanda Allah ya dora mashi ne wanda yake da iko.
eh
Amma kaddara ma baya da iko, rukuni nawa yayi?
yayi huɗu kenan.
Hudu yayi. Ni da nake da iko na zo na yi hajji, kana sa ran ladan mu ɗaya?
Na'am. Ina akwai bambanci ƙwarai da
Ba ladar mu ɗaya ba. Kawai dai shi baya da zunubi tun da bai da abin.
tunda bai da iko.
Yawwa, wannan shi yasa neman ikon yana cikin abin da ake so.
Mm.
Ka samu, kaga ba sabanin zakka.
Eh.
Ba dole ne sai na tara kuɗi don in yi zakka in cika addini na ba.
Na'am.
Amma yana da kyau in tara kuɗi don in je aikin haji.
Na'am.
Yana da kyau in yi saving.
In a asusu ne, in a adashi ne, in a banki ne, in a ina ne, in wata kadara zan saya in saida, ko menene zan yi in samu abin da zan zo aikin hajji ana buƙata.
Mm. Mm.
Don me?
Na'am.
Don shi yake kammala mani addini na.
Mm.
Sannan kamar yadda na ce, hajji ya ƙunshi yawan ibada, yawan zikiri, ninkin lada.
Mm. Na'am.
Kaga misali duk duniya inda za ka yi sallah za ka yi ta falle 10 ne.
To.
Duk ibada in kai falle 10 kake yin ta.
Ma'ana za a ninka ma mutum so 10.
Za a ninka mutum ladarsa sau 10. Kawo mana aya.
Eh, ƙwarai.
Ko kai ba alaramma ba ne?
Man dha alladhi yuqridu Allah qardan man ja'a bil hasanati falahu ashru
Qardan hasanan fa yudha'if. A ga ayar da nake nema nan, man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha.
amsalih. Na'am.
Wanda duk ya zo da aikin lada yana da ninki 10. To wannan duk duniya gaba ɗaya banda birane uku.
Mm. To.
Banda birane uku.
Na'am.
Banda birnin Makka, banda masallacin Annabi, banda masallacin Baitul Maqdis.
Mm.
Wa'annan suna da wani fifiko da falalar da sauran duniya ba ta da shi.
Mm.
Duk inda kake, duk masallacin da ka shiga kai sallah falle 10 za ka yi.
Na'am. Eh. To.
Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salatun fi masjidi hadha khairun min alfi salatin fi ma siwahu illa al-masjid al-haram, wa salatun fi al-masjid al-haram khairun wa afdalu min mi'ati salatin fi masjidi hadha.
Na'am. Illa al-masjid. Na'am. Mm. Na'am.
Wannan hadisi na cikin Sahih Bukhari.
Mm.
Wanda yayi sallah a masallaci na yana da fifiko sama da wanda ya sallah 1000 a wani masallaci ba wannan ba, sai fa in masallaci mai alfarma ne.
A wani masallaci. To. Na'am.
Sallah a masallaci mai alfarma tana da fifiko sama da 100 a masallaci na.
Mm.
Kaga kenan nan kana da 1000, nan kana da 100,000.
Na'am.
Kuma ba wai 1000 da 100,000, a'a fiye da haka, ma'ana Allah kaɗai san iyaka.
Fiye da Allahu Akbar.
Don haka wanda zai zo ya sallar asuba raka'a 2 a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi falala akan wanda ya asuba 1000 a garin su.
Mm. Na'am. So 1000.
Sau 1000.
Mm.
Wanda ya zo masallaci mai alfarma na Makka, na Ka'aba, a'a ba na Ka'aba ba, kai dai mai masallaci mai alfarma.
Na Ka'aba kenan. Na'am. To. Na'am.
Masallaci mai alfarma Alƙur'ani ya zo da ma'anoni daban-daban har guda 4.
To malam.
Ma'ana ta farko ita ce Ka'aba ɗin kanta.
Na'am.
Ka gane?
Eh.
Kamar da Allah ta'ala ce fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram, kaga Ka'aba ake nufi.
Masjidil Haram, Ka'aba ake nufi.
Kuma an ce masallacin gaba ɗaya, aj'altum siqayatal hajji wa imaratal masjid al-haram, kaga masallacin ake nufi gaba ɗaya masallacin.
Mm. Masjidil Haram. Eh. Shi gaba ɗayan shi. Na'am.
Sannan ya zo da garin Makka, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala subhanalladhi asra bi abdi laylan min al-masjid al-haram, garin ake nufi.
Mm. Subhanallazi asra bi abdihi min al-masjidil haram. Eh.
Sannan ya zo da harami wanda ya wuce garin gaba ɗaya, illa alladhina ahadtum inda al-masjid al-haram.
Mm. Ma'ana hammi na Muzdalifa, Jamarat duk za su shigo ciki.
Hammina tana ciki, Muzdalifa tana ciki, duk jamarat suna ciki.
Eh.
Amma in ka fita Maka ta hanyar Madina da ka kai Masjid Aisha Tan'im, ka zo iyaka harami.
Eh. To.
In ka ta samu Jidda yana za ka wajen kilo 20 da wani abu wajen Makka, wajen Shumaisi madalla.
Na'am. Wurin Shumaisi kenan haka. Na'am.
Ai kaga Masjid Shumaisi mutane na tsaya su yi sallah saboda cikin harami yake. Da an kawo taksi, dan taksi zai ce to ga rana ta kusa faɗa, ko mu tsaya minti 5 mu jira ta faɗi mu yi sallah a Masjid Shumaisi sannan mu fita, saboda kuna da wannan ninkin na ladar.
Ƙwarai da gaske. Ayi sallah. Na'am. Na'am. Allahu Akbar.
Ita almasjidul haram yana da faɗi sosai. Haka in ka takura shi kace masallaci ake ne, baka da hujja.
Mm. Ƙwarai da gaske. Mutum ya
Tunda Alqur'ani ya zo haka, ya zo haka, ya zo haka, ya zo haka, to duk wata falala da ta sai ka bar ta haka nan buɗe.
eh yanda take ɗin.
A falalan Allah yawa gare ta.
Allahu Akbar.
Yawa. To kaga kenan daga cikin manya-manyan amfanin aikin haji shine ka zo wa'annan wurare masu albarka da ninkin lada.
Mm. Mm.
Masallaci na uku da ban faɗa ba shine masallacin Baitul Maqdis, shi kuma rabin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To akar makalla, ban tarbi numfashinka ba dai, amma a wannan gaban ka faɗo abubuwa daban-daban da mahajjaci zai fa'idanta da shi a lokacin da ya aikin haji. Akwai kankaran zunubai, akwai wasu amfanuna da su kake ci gaba da lissafo mana.
Eh.
To amma akan samu wasu adadi na mutane, ko in ce wasu nau'i na mutane da suke jin cewa wahalan da suka sha aikin haji to daga nan fa sun gama. Mutum yana da arziki, yana da wadatar lafiya, amma bai jin cewa zai sake zuwa ya wani aikin haji na nafila ko abin nan da sauransu. Me za ka jawo hankali?
Malam, wannan rashin rabo ne kawai.
Na'am.
Rashin rabo ne, kuma su ne shuzuz, su ne nawadir, su ne 'yan kaɗan a cikin jama'a.
‘Yan kaɗan ne. Na'am.
Ka yi interview da mahajjata ka ji.
Ƙwarai da gaske.
Kashi 98 zuwa 99 na mahajjata zai gaya maka ina fatar in dawo baɗi.
Na'am. Mm.
Kar ba ka tambaye shi yanzu baɗi, sai ya koma gida ka tarbe shi airport.
Eh, ƙwarai da gaske.
Ya kake ji? Sai ce ina fatar baɗi in koma.
Eh.
Idan ma bai ce haka yanzu ba, baɗi da ya ji an fara shirin hajji Baitullah, Ko hajjin bana ko guzurin mahajjata ko wani shiri a rediyo ko a talabijin, sai ka je na jin kamar ya fira ya tsuntsu ya je Makka.
Eh, daga baya zai. Hankalin shi gaba ɗaya zai mahajjata. Allahu akbar.
Shi ne ma'anan abin da Allah ya ce wa iz ja'alna baita masabatan linnas, masaba yasubuna ilayhi thumma yubun, kamar yadda Al-Hafiz Ibn Kathir ya ce suna zuwa suna sha'awar su dawo.
Linnas. Mm. Na'am. Na'am.
In ba haka ba malam, ka dubi irin wahalhalun da mahajjata suke gamuwa da su tun daga fitowa gida a je kam, kaga Alhaji ya kwana ɗaya, ya kwana biyu akan ko da ke abubuwan suna ta gyaruwa yanzu.
Mm. Na'am. Biyu, wasu ma uku akan. Eh, alhamdulillah.
Wani sanyi ma ya kama shi, an zo an hau an yi screening, an zo hawan jirgi, wani aiki yana cikin jirgi awa 2 cikin zafi, jirgi ya tashi an saka masa esin da ya fi ƙarfin wanda ya saba, an sauko airport din Jidda ya yi awa 3 yashe, sannan a zo a screening, a fito waje, ya hau bus zuwa Madina wajen awa 12.
Eh. Mm. Na'am. Ƙwarai. Mm. Mm.
Haka dai haka yana sauka abin da zai ci kai na masallacin manzon Allah, shauƙinsa inda zai je.
Ƙwarai. Kai tsaye. Ƙwarai da gaske. Haka za ga malam ana ta daga da al'umma.
In aka zo maka
An sauke su su tsaya ma a ba su gidan wasu.
ba za su yadda ba, su suke su isa abin da ya kawo su, saboda me? Saboda suna shauƙin wannan abu a rai. To kaga in an ce mutum mara arziki akwai su da yawa.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
Ai wani ya rayu da manzo Allah sallallahu alaihi amma bai amfana da shi ba saboda rashin arziki.
Mm. Na'am.
To amma dai duk da haka in mutum ya samu aikin hajji na farko ya ɗauke wajibi, baka da hujjar ka tilasta masa sai ya dawo.
Na'am.
In yana da sha'awa kuma yana da hali fa ni'ima, in baya da ya tausu ibadu, kowa da ƙofar da Allah ya buɗe masa, kamar yadda Imam Malik yake cewa inna Allah azza wa jalla qad qasama al-a'mal kama qasama al-arzaq.
Ƙwarai da gaske. Eh. Ƙwarai da gaske. Na'am. Na'am. Na'am.
Yadda Allah ya raba arziki, wani dubu yake da shi, wani miliyan, wani biliyan, wani ko kwabo baya da.
Mm. Ƙwarai da gaske.
To haka Allah ya kasa ayyuka, kowa ya bashi nashi.
Mm. Inna sa'yakum lashatta.
Kuma ƙofar da Allah ya buɗe maka ba lallai ita zai buɗe ma dan uwanka ba.
Ƙwarai.
Sannan duk ƙofar da kake takama da ita an buɗe maka, akwai ta ƙofar da za ta je aljanna ba wannan ba. In kai kana takama misali kai mai arziki ne kana sadaka, shi wani yana can shi kuma sallan dare yake yi, wani shi kuma karantar da mutane yake yi, wani shi kuma sada zumunta ne babban aikinsa, wani zuciyarsa ce ya tsarkake baya da haushin musulmi.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm.
Wannan kaɗai ƙofa ce ta shiga aljanna.
Mm. Ƙwarai. To don haka kenan malam kar wani ya ruɗu da.
Yawwa, saboda ka karkace dole sai kowa ya yi ta zuwa aikin haji.
Eh.
Bil'aksi ma a karmakalla ni abin da nake so in ji hankalin mutane, ƙofofin aljanna suna da yawa.
Na'am.
Masu wadata da arziki kar su mayar da aikin haji shi kaɗai ne ƙofar shiga aljanna, musamman umra.
Na'am. Na'am.
Na san da yawa a ƙasar mu da ƙasashe da yawa na musulmi, akwai mutumin da yake kashe kimanin naira miliyan 10 don zuwansa umra shi da iyalansa kowace shekara.
Mm. Duk shekara.
Amma a tsawon shekarar nan talakawan da ke kewaye da shi baya ba su 500,000.
La hawla wala quwwata.
Wannan da zai tsayar da umran nan ta shekara 3 ya kwashe miliyan goma goma ɗin nan sau uku ya raba, ina kyautata zaton wannan zai speeding, zai gaggauta shigarsa aljanna fiye da yawan zuwa umrar da yake.
Mm. Ƙwarai. Ƙwarai. Kuma da za a samu wani kaso mai tsoka na talauci an kau da shi a cikin al'umma.
Za a iya rage shi babu shakka. Don yanzu wannan da na faɗa misali, in aka samu irinsa guda 50, miliyan goma goma su 50, kaga miliyan 500, miliyan 500 za su rage raɗaɗin talauci har dai mutane ga azumi.
Mm. Ƙwarai da gaske.
So mutane su ɗauka ƙofofin aljanna suna da yawa, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani, su yawaita ayyukan alkhairi ba hajjin kaɗai da umra ba.
Mm. Na'am.
Amma fa duk wanda kuma yake da halin da zai haɗa ayyukan alkhairi da zuwa hajji da umra, to kuma manya-manyan abubuwa ne da suke kankare masa zunubai.
Ya haɗa biyun duka. Mm. To alhamdulillah. Mm.
A karmakallahu, babban abin da ke so in ja hankali zuwa gare shi game da amfanin hajji shine kasancewar hajji babban taro ne na musulmi na duniya.
Na'am. To.
Musulunci yana ƙoƙarin kullum al'ummar musulmi su zama al'umma, su zan community masu cin gashin kansu, waɗanda ba su dogaro ga wani ba su ba, masu gwadin izza da ƙarfi.
Mm. Eh. Na'am.
Ya zaga abubuwa da yawa addini na sun mu yi a jama'a. Sallah ma kullum sau nawa ake so mu haɗu a masallaci?
Su biyat.
Idan juma'a ta zagayo sai a ce duk unguwanni mu haɗu wuri guda mu yi sallar juma'a.
Mm.
In shekara ta zo a yi idi ƙarama, a yi idi babba ko?
Ta yanda suke cewa.
Wasu ba sa son su ce a karama da babba.
Eh.
Ai malam maganan Bahaushe ce wannan, ba hukunci ne na shari'a.
Ƙwarai, bambancewa ne ba wai hukunci ba.
Yawwa, bambancewa ne, ba shari'a ta ce wannan ce karama wannan ce babba ba.
Na'am. Na'am, eh.
Amma kuma tsakani da Allah in ma za a ce wacce ce babba da karama, sallar layya ita ce babba, domin ita ta tattara abubuwan da sallar karama ba ta tattara su ba.
Eh. Na'am. Ƙwarai.
A sallar layya ake hadaya, a sallar layya ake layya, a sallar layya a hada da tsayin Arafa, a hada da idi, sallar idi ka gani, a hada da jifan jamarat.
Eh. Eh, ga Arfa. Eh, ga sunan duka ga. Eh, hajji dai gaba ɗaya ya shigo cikin idin
To ma in an ce wanne ne babba da ƙarami, kai ma ka san ita ce sallah babba.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka ni bana ganin illa wai an ce sallah karama da babba, amma dai ba shari'a ta faɗi wannan ba.
Eh, na'am.
Sai dai ga duba da nazari wannan ita ce babba.
Eh.
Kuma abin da yasa Bahaushe yake kiranta sallah babba, saboda tana buƙatar kuɗi fiye da waccan.
Na'am. Mm.
Kaga ai raguna ake yanka, musamman kuma da yake na yawata ƙasashe da yawa na duniya.
Ƙwarai. Ƙwarai, rago ne. Mm.
Gaskiya na lura babu fa inda aka ba layya muhimmancin da mu arewacin Najeriya muke bata.
Mm.
Ƙwarai da gaske.
Yadda kake ganin an yanka ragunan nan ko ina an shirya tare ni tare ni a unguwa unguwa, ba ni zaton akwai inda, musamman dai ƙasashen Afirka, ni ban ga inda ya kai rabin yadda muke yi ba.
Eh. Ko ina. Eh. Mm. Allahu
Muna ba ta kula da mu. To kaga ashe dole mu kira ta sallah babba, saboda shiri babba muke mata.
Mm. Amma malam akwai ɗalibai na ilimi da sukan zafafa akan wannan matsalar bambance abin nan sallah babba.
To me ya zafi? Me yayi zafi? Menene an ce sallah babba da karama?
Eh.
Sai me to? Me an ce wannan wajibi ce, wannan mustahabi ce, ko wannan tana da falala sama da ba ce haka ba.
Eh. Ƙwarai da gaske.
Ce ma abu babba da ƙarami ba da wani tasiri a shari'a, musamman istilah.
Mm. Bai da wani tasiri akan eh.
Wani lokaci muna ta samun irin wannan matsalolin. Wata rana wani ma abin da na tarar yana gardama wai ba a ca Ubangiji, wai kalman Ubangiji ai giji wani gunki ne can zamanin jahiliyar Hausawa, to babban gunki shi wa ya gaya maka wannan?
Mm. Eh. Na'am. Mm.
Kaddara ma haka ne, su sun yi amfani da shi a matsayin gunki. Mu yanzu duk inda Bahaushe yake a duniya ya ce Ubangiji, an san Ubangiji da yake sama yake nufi, Allah yake nufi.
Mm. Allah yake nufi. Mm.
To menene matsala? Shine malaman usul suke ce alamu shahata fil istilah.
Fil istilah.
Duk abin da mutane suka saba furuci da shi, shari'a ba ta damuwa da inda sun san ma'anar da suke faɗa.
Allah. Mm. Na'am.
To shari'a ba ta damuwa da abin da suke faɗa, za ta bar su akan hukunci da suka saba.
Shikenan. Eh.
Shine kuma masu kawai da suke ce al'adatu muhakkama.
Na'am. Na'am.
Aikin hajji babban taro ne na duniya, kuma al'ummar musulmi iri-iri take taruwa, babu wariyar launin fata, babu wariyar yare, babu basarake, babu talaka, babu babba, babu ƙarami, babu bacci, babu namiji, kowa daidai yake.
To malam. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Kuma mu fito da siga iri guda, muna furta kalmomi iri ɗaya, mu tasar ma wuri ɗaya.
Eh. Na'am. Ƙwarai da gaske.
Wata rana na yi aikin haji tare da 'yan uwa daga jihar Sokoto, muka ga wata ayar Ubangiji mai girma.
To malam. Allah. Na'am.
Mun bar Mina, mun tasar ma Arafat da nufin mu samu bus.
Eh. To.
Muka yi ta tafiya har kafafunmu suka yi ciwo.
Subhanallah.
Duk bus da za ta zo a ciki take, ba mu samu ba.
A ciki.
Can sai ga wata motar shara ta zo.
To.
Da shara ba a ciki ba.
Eh.
Mutum ya tsaya ce riyal 30 30.
Riyal 30.
30 30. Ta ai mun gaji muna so.
Eh.
Saboda duk muka haura kan sharan nan. A share abin da ban manta har da irin nama rubabbe da sauransu haka.
Eh.
Ba daɗi muna rufe hanci. Ya kawo mu har filin Arfa, bakin inda za mu shiga Arfa.
Na'am.
Muna kallo aka sauke wasu mutane da helicopter.
Da helicopter.
Wallahi aka sauke su da helicopter, kowane sai da ihraminsa. Mun sauka mota, su ko an sauka helicopter, suka fito, muka yi joinin juna, muka wuce, muka shiga filin Arfa tare.
Ko kuma kun sauka motar shara. Duk an haɗe an zama ɗaya.
Duk gaba da wanda zai hau helicopter da wanda zai hau mota shara, duk mun haɗe.
Motar shara.
Lokacin da muka sauka nan ba za ka bambance mu ba.
Allahu Akbar.
Saboda me? Saboda mun sa sutura iri ɗaya, muna furta kalmo iri ɗaya.
Mm. Mm.
Lokacin da aka shiga aikin hajji an aji kowace irin wariya, an aji kowane irin launi.
Mm.
To daga nan ne amfani babba zai taso na cewa addinin musulunci yana kimanta ɗan adam, yana darajanta shi, baya fifita wani jinsi akan wani.
Eh. Na'am.
Da yawa waɗanda darussan aikin hajji suka sa suka musulunta, ko kuma akalla suka fahimci musulunci.
Na'am.
Kaga ai kana tuna Malcolm X da ya zo daga ƙasar America, yana cikin Black Americans, wanda a lokacin da shi ya ɗauka Elijah Muhammad wani annabi ne na baƙaƙe, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma annabin farare ne.
Eh. Mm. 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 Farare.
Amma da ya zo aikin hajji ya ga baƙi, ya ga fari, ya ga yellow, ya ga akwai green ko akwai green cikin mutane.
Eh. Kowa da kowa sun haɗu. Amma sai dai wanda ya shafa fenti kenan.
To ya ga mutane iri-iri, ai kuwa sai nan take fahimci addinin musulunci ya koma a kansa.
Eh.
To daga cikin manya-manyan amfanin wannan babban taro na duniya shine haɗuwar jinsi-jinsi na mutane.
Mm.
Kaga misali shugabanni za su haɗu da shugabanni.
Mm.
In fact ko shugabanninmu ma sun fi haɗuwa a nan. Yanzu misali in ka haɗa gwamnonin jihohin arewa musulmi wanda za su zo aikin haji, da wuya wani taron da za su iya haɗuwa su yi kwana 7 tare in ba wannan ba. Kowane irin taro ne babu shi.
Gaskiya. Ƙwarai da gaske. Mm.
To sannan gwamnan Zamfara ko na Kaduna misali zai iya haɗuwa da gwamnan Madina ko na Ta'ifa ko na Tajikistan, ka gane, ko na Florida in musulmi ne fa.
Na'am. Eh. Ƙwarai. Eh. Ko wani ƙasa daban. Eh. Mm. To. Eh.
Akwai an yi gwamnan Florida musulmi, za a yi nan gaba insha Allah za a yi.
Eh, to insha Allah malam.
To abin da nake so in ce, shugabanni za su haɗu su tattauna al'amura na siyasar musulunci, 'yan kasuwa za su haɗu su tattauna al'amura na siyasa, malamai za su haɗu.
Mm. Mm.
Mu da yake almajirai ne, bamu da sanda muke da season na samun amfani kamar yanzu.
Mm.
Za ka haɗu da malamai daga ƙasashe daban-daban, za ka ga littafai iri-iri an kawo su.
Ƙwarai. Ƙwarai da gaske. Mm.
Ni ma na zo da wasu littafai daga ƙasar mu, nan ma na tarar da littafai, zan sayi wasu, zan sayi damma wasu, zan ba da kyautar wasu, za a bani kyautar wasu.
Eh. Ƙwarai. Eh. Ƙwarai.
Muna tabadulul manafi, shine liyashhadu manafi alahu.
Allahu Akbar.
Sannan akwai sada zumunci.
Mm.
Duk alhajin da ya zo ya koma, in waye ne zai ce maka na yi aboki daga Indonesia, na yi aboki daga Pakistan, na yi aboki daga kaza, na yi aboki.
Ƙwarai. Na'am.
Na san mutumin da ya tashi daga Najeriya ya tashi har India ya kai ziyara ga wani abokinsa da suka haɗu aikin hajji.
Kuma alaƙan daga aikin hajji.
Alaƙan daga aikin hajji ne.
Na'am.
Sannan ni yanzu haka na yi alaƙa da mutane a ƙasashe daban-daban ta ilimi, wadda ko da ba mu haɗuwa muna aika saƙonni musamman ta hanyoyin zamani da yanar gizo, yadda wani lokaci ma fatawa ma sai ka binciko me aka ce a ƙasa kaza, malaman ƙasa kaza me suka ce.
Na'am. Eh. Ta yanar gizo. Eh. Ƙwarai da gaske. Duk fa'idan aikin hajji.
Duk daga cikin fa'idar aikin hajji ne.
To in ka lura ma ko a gida za ka ga wani bai saba da wani ba, bai san shi ba kwata-kwata sai a lokacin aikin hajji sai ka saba.
Sai wurin aikin haji, sai wurin aikin haji sai a haɗu.
Ana komawa gida sai ka ga zumunci ya ƙullu, abota da 'yan uwanta.
Ƙwarai da gaske. Yanzu albarkacin wannan tashoshin misali ga an san fuskokin malamai da yawa.
Ƙwarai da gaske.
Wasu a talabijin ɗin muke ganin su. Da mun zo nan zaka haɗu da malam sai ka kurungume juna.
Eh. Ba ka taɓa ganin shi a gida ba sai a nan ɗin.
Sai a nan ɗin.
Mm.
Wani kuma kana jin sunansa, amma ba wani abin da ke haɗa ku in banda wannan aikin hajji.
Na.
To kaga duk wannan yana daga cikin manyan fa'idodi na aikin hajji.
Mm.
Banda wannan kaga kenan al'ummar musulmi za ta riƙa samun haɗin kai.
Mm.
Za a rinka samun daidaito tsakanin jama'a da fahimtar juna.
Ƙwarai. Eh.
Za a riƙa samun musayar ra'ayi da ilimi da basira.
Mm.
Duk banda wannan za a ƙara yaɗa da'awa ta gaskiya. Ayin ka lura Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta wurin aikin haji ne isar da saƙonsa ga duniya tun farko.
Mm. Tun farko. Na'am.
To ko yanzu idan ka zo haramin Madina, Malam Magaji Zarewa na nan tare da Sheikh Saud.
Mm. Ƙwarai ana karatu.
Sheikh Saud mai gidana ne.
Allahu Akbar.
Ya yi min a'a, din za a ce din na Faculty of Hadith a lokacin da muka yi karatu.
Ishrafi na faculty. Allahu Akbar. Eh.
Zai zo ya ba da darussa, malami ne mai ilimi sosai.
Me mutamakin.
Malam Magaji Zarewa mai da su da harshen Hausa.
Eh.
Kaga wanda ya zo daga Najeriya ya karu.
Ƙwarai.
Jiya na haɗu da wasu alhazai suka ce min sun shiga wata halaka ta karatun Ƙur'ani.
Mm. Na'am.
Fatiha ake da Qul a'udhu bi rabbin nas.
Eh.
Suka ce amma sun ji kamar ba su taɓa karatun Fatihar ba sai yanzu.
Na'am.
Wannan abin da ya ƙara su banda iya Fatihar, za su ƙara himma in sun koma gida su tunkari malamai na tajwidi.
Eh. Ƙwarai. Ƙwarai da gaske.
In ka je haramin Makka za ka ga kujeran koyar da tauhidi, za ga kujeran fatawa, za ga kujeran koyar da aikin hajji, za ka ga malamai iri-iri.
Mm. Na'am. Mm. Daban daban.
In ka je Mina za ka ga su ko ina an aje su, akwai tau'iya, akwai malamai masu fatawa.
Na'am.
A Arafat akwai su, a birnin Makka ko ina akwai su.
Eh. Mm.
Kai ta kai ma da sauƙi da wayar kama akwai lambobin da za ka latsa kyauta ka sadu da malamai su yi maka fatawa.
Mm. Na'am.
Kaga duk wannan zai ƙara yaɗa da'awar addini da isarta zuwa ga jama'a, kuma zai ƙara bunƙasa ilimi.
Mm. Kenan malam, mutumin da ya zo aikin hajji ya kamata a ce ya fi kowa sanin mahimmancin ilimi.
Madalla,
Saboda ya samu wani darasi na musamman, idon shi ya ƙara buɗewa dangane da abin da ya shafi ƙarin ilimi da sauransu.
ba shakka ya ƙara buɗewa sosai sosai sosai.
Mm.
To kenan ya kamata Alhaji ya zama ya zo da wannan a ransa cewa akwai wasu abubuwa da zan ƙaru da su banda yin ɗawafi da sa'ayi da jifan jamarat, akwai wasu abubuwa da zan ƙaru da su musamman ta hanyar haɗuwa da 'yan uwa.
Na'am. Eh. Eh. Na'am.
Sannan kafin mu wuce wannan magana, wani abu mai muhimmanci shine matsalan tattalin arziki na ƙasashen musulmi.
To.
Kaga muna da 'yan kasuwa manya, muna da 'yan kasuwa matsakaita, muna da 'yan kasuwa ƙanana.
Na'am.
In ka lura Makka ba abin da suke producing galibi hajoji ne kawo su ake albarkacin addu'ar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam.
Mm.
Duk abin da ka san yana kaka a wata ƙasa, kullum yana kaka a Makka.
Mm. Rabbi inni askantu min dhurriyyati biwadin ghayri dhi rabbana
Biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal Muharram rabbana liyuqimu salata faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun.
af'idatan min warzuqhum min thamarati la'allahum. Mm.
Babu sanda apple yake yankewa a ƙasar nan.
Mm. Kuma yujba ilayhi thamaratu kulli shay.
Kulli shay'in rizqan min ladunna.
Mm.
To amma in ka duba apple daga wace ƙasa aka kawo shi,
Mm.
da gaske ba ƙasar musulmi ba ne.
Na'am.
Hankici wannan za ka iske an kawo shi daga India,
Eh. Na'am.
ba daga Pakistan ba.
Eh.
Tawul za ka iske an kawo shi daga wata ƙasa, ila daga Japan.
Mm. Mm.
Agogo, kai kafet wannan ta sallah in dai ba ta Turkiyya ka samu ba, galibi za ka iske 'yan ƙasa ba ƙasashen musulmi ba ne.
Na'am. Eh.
Kai kuma ga kayan abinci, tafarnuwa wannan, tafarnuwa wannan, abin nan ton nawa ake amfani da shi zuwa lokacin aikin haji.
Mm. Suna da yawa sosai.
Zuma,
Mm.
tumatur,
Kayan abinci umuman.
kayan abinci gaba ɗaya, shinkafan nan.
Mm.
Don me da ba za mu samu ƙasashen da ba namu ba takunkumin tattalin arziki?
Shi kan shi ihramin malam za ka ga.
Domin shi kan shi za ka sayar ƙasashen kafin ake kawo shi.
Ƙwarai.
So akwai matsala ƙwarai da gaske. Ya kamata ce 'yan kasuwanmu suna tattaunawa da 'yan kasuwar Ƙasar Saudiya in suka je aikin haji. Kuma gwamnatoci su sa baki a ciki, ta yadda akalla za mu rinka kawo wasu abubuwan mu a dakatar da na kafirai.
Ƙwarai da gaske.
Yau Najeriya kawai matsalan tafarnuwa nan da na ce misali a ce tafarnuwa kawai take kawowa.
Eh, kuma muna da shi ɗin.
Muna da.
Akwai shi.
In ma aka san da wannan, za a noma ta fiye da kima. A kwanukan nan na aikin haji, daga fara musim na hajji zuwa ƙara bai kwana 50 zuwa 60, abin da ake amfani da shi na tafarnuwa, Allah ya so jiragen da ke jigilan alhazanmu suna Suna jigilar shi.
Za su iya kawo su. Ƙwarai da gaske.
To kaga za a amfana ƙwarai da gaske, kuma za a samu ci gaba. To, kamar yadda muka ce, hajji yana tattare da fa'idodi da darussa iri-iri. Bari in ɗan faɗi wasu daga cikin abubuwan da mahajjaci ya kamata ya ci moriya na aikin hajji ko ya amfana da su.
To, za ka lissafo su ne daga baya sai mu bi su ɗaya bayan ɗaya?
To, ina ga abin da za mu yi kenan.
To, insha Allah.
Kaga misali, a hajji yana hana ma mutum girman kai.
Na'am.
Na san mutumin da ya sunan farin nan da ake yi, ba jiniya ba, da mota mai wannan busa da ake ce mutane su kau ga hanya. Aka zo da aka kawo shi airport.
To.
Amma sai gashi a guje yana neman taka bus zuwa Arafat daga Mina. Kaga ya kamata ya koyi darasi.
Kwarai da gaske.
Duniya makaranta ce.
Duniya makaranta ce, kuma musamman na aikin haji.
Na aikin haji.
Ya kamata tun daga nan mutum ya san cewa
To. Eh, ka san shi da mun bafulatani cewa yau ga sarki a banza.
Eh, to.
Wata ya ga sarkin garin su ko hula babu, wanda bai taba ganin sa ba rawani da amawali ba da babban riga da alkyabba da sauransu. To ga sarki yau ko hula babu ka a kansa. Kaga darasi ne da yake koya maka ka ji tsoron Allah, kai tawali'u, kai da duk yan adam iri ɗaya ne, ko da Allah ya ɗaga wasu akan wasu.
Akwai horo na musamman wanda ke nuna wa mutum.
Madalla. Sai koya maka haƙuri da iya zama da jama'a, domin ko za ka haɗu da mutane jinsi iri-iri.
Na'am.
Ko da a ƙasar ku, ko da Alhaji a local government ɗinku misali, akwai mutanen da ko da ma kuna zama a kasuwa amma ba kud da kud kuke ba.
Na'am. Ƙwarai.
Shagon ka daban, nasa daban, harkar ka daban, tasa daban.
Na'am.
Sai a yi awa 6 ko magana ba ta haɗa ku ba.
Na'am.
To amma yanzu ku kwana tare, ku tashi tare, ku zo masallaci tare, ku sayi abinci ku ci tare, ku koyi ibada tare, ku aiwatar da ita tare.
Na'am. Na'am.
To kaga wannan zai sa ka iya zama da jama'a kuma ka iya koyon haƙuri da su. Sannan aikin hajji yana koya maka bin tsari da bin doka.
Na'am.
In ka lura, tun fara aikin hajji, tun sanda Alhaji ya biya kujera, to fa yana cikin tsare-tsare.
Na'am. Eh.
Hukuma alhazai za ta ce masa a yi nan, a zo nan.
Kuma dole dai sai ya bi tsarin.
Dole sai ya bi. Sannan ya zo akwai guide, akwai preacher.
In dai yana so ya Eh.
Guide zai ce ga inda za a je, malami zai ce ga yadda za a yi, sai ya riƙa bi. Hajji zai koya maka da'a. Addinin Musulunci ba wai tunaninka ba ne, ba basirarka ba ne da hankalinka. Ni Allah yake so, mi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar.
Eh. Sallallahu alaihi wasallam.
Misali, kaga yanzu akwai duwatsu guda biyu, dukansu a Makka suke.
Na'am.
Ɗayan an umarce ka da girmama shi da sumbantarsa.
Na'am.
In ka zo bakin ka ake so ka sa ka sumbace shi.
Na'am.
In baka iyawa ka taba shi da hannun ka sumbace hannun naka. In baka iyawa ka yi nuni.
Eh. Na'am.
In ma yi nisa ko da sanda ka nuna.
Na'am.
Ga wani dutse can kai ka ɗauki duwatsu ka jefe shi.
Eh. To.
Shi ma jamara dutse ne a wurin.
Ƙwarai da gaske.
Dutse ne, asalinsa dutse ne, yanzu an kawar da dutsen.
Eh. An yi alamu ne a wurin.
An yi alamu ne ka, amma dutse ne. To wannan dutse ka sumbace shi, wannan dutse ka jefe, me wannan dutse ya maka, me wannan ya maka. Kawai dai haka shari'a ta ce.
Umarni ne aka ce ka yi kazan nan kai kaza.
Umarni ne, kuma kai mai bin umarni ne, yadda Allah ya ce haka za ka yi, baka da zaɓi.
Eh. Ba dama ka yi akasi ka ce bari ka sumbaci wannan ka jefi wannan.
Yawa da wani zai zo ya ce a'a, shi Hajarul Aswad jifansa zai yi, wancan kuma zai je ya sumbace.
Zai jefa.
Kaga da ya bata aikin hajjinsa, da ya yi ba daidai ba.
Ƙwarai da gaske. Eh.
Aikin hajji zai tuna mana abubuwa da yawa na tarihi.
Na'am.
Muna karanta Alkur'ani, muna jin ayoyi suna magana walil abin nan wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla.
Na'am.
Yau ga ka ga maqamu Ibrahim.
Allahu akbar.
Illa alladhina ahadtum inda almasjid alharam, ana magana Hudaybiya, ga ka ga Hudaybiya.
Ga Safa, inna Safa wal Marwa.
Allah ta'ala inna Safa wal Marwa min sha'ir, ga ka ga Safa, ga ka ga Marwa.
Mutum zai zo ya hau Safan ya koma ya hau Marwa.
Ka zo dutsen Uhud da kake je a suratu Ali Imran ana ta maganan gumuzun da aka yi, yau ga ka ga Uhud.
Eh. Eh. To.
Ka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka zo ga makwancinsa, ga ɗakin matarsa, ga masjidin ussis ala taqwa.
Ga masjidin ussisa ala taqwa.
In ko kace in masallaci, duk da ke masallaci Annabi shine, don an tambayi Annabi yayi fatawa, don haka an kawar da ɗaya maganar.
Eh. Eh. To na'am.
Malamai suna da ra'ayi wanne ne ussis ala taqwa, su ce Quba.
Na'am.
Wasu ce masallaci.
Wasu ce masallacin manzo sallallahu alaihi
To an tambayi annabi ya ce masallaci na ne masjidi haza, don haka ya gama fatawa.
Na'am. To amma Allah ya ce min awwal yawmin.
Eh, min awwal yawmin ussis, yani ussisa min awwal yawmi ta'sisihi.
Na'am. Ma'ana dai ayan kacokar ba tana magana kan Quba ba ne.
A ba tana magana kan Quba ba ne ba.
To shi abin da ya shafi na'am.
Ai akwai maganganu na malamai ka ajiye wannan, ba shi muke magana ba.
To aka
Amma dai ina magana mafi inganci shine masallaci annabi ne, tun da shi wannan fatawar.
Eh.
So ya kamata kowace fatawa da'u kulla qawlin inda qawli Muhammadin fama aminu fi sirbihi,
Na'am. Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
fama aminu fi sirbihi.
Lil mughamiri ko?
Ko sai dai ko kan mugamiri.
To kan mughamiri.
Kenan zuwa aikin haji yana gwada mana abubuwa da yawa na tarihi, muna sanin girman magabata. Yanzu misali mutumin da kawai ya yi tafiya tsakanin Makka zuwa Mina zuwa Arafat, ya ga irin duwatsun nan da ke akwai, ya tuna yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam hijira cikin wayannan duwatsu, ya tuna yadda ya je Ta'ifa yana boyo yana so isar da da'awa, yadda aka koro shi daga Ta'ifa ana jifansa, haka ya biyo cikin duwatsun nan lokacin da babu wutar lantarki, babu titi mai kwalta, ya dawo Makka.
Na'am. Na'am.
Mutumin da ya tasamma Makka zuwa Madina ya ga irin duwatsu da sun kurmin daji, babu itatuwa ko garuruwa, babu wurin shan inuwa, babu wurin shan ruwa. Ya duba haka sabon manzo Allah sallallahu alaihi suka riƙa sulalewa ɗaya ɗaya, biyu, uku uku, suna tahiya Madina saboda su gudu da addinin su.
Suna tahowa.
Ya san wa'annan bayan Allah mutane ne masu daraja. Kaga wannan yana daga cikin amfanin da zaka karo da shi aikin haji.
Ƙwarai.
Wa ma ra'in kaman sami'a, gani ya kori ji, wanda ya zo ya gani ya fi wanda aka bashi labari.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
Duk yadda za a baka labarin wahalar da sabon annabi suka yi wajen isar da addinin nan, ba za ka gaskata ko ka ji a jikinka ba kamar a ce ka zo ka gani da kanka.
Malam, ka yi magana aikin haji tsari ne da dokoki.
Eh,
To so da yawa 'yan mutanen yankinmu ana zargin su, ko in ce akan kawo maganganu daban-daban akan abin da ya shafi rashin bin doka, rashin bin tsari.
rashin bin tsari da doka.
Ya kamata kenan tun aikin haji yana daga cikin horon da aikin haji ke bayarwa akwai bin doka, bin tsari. Ya kamata duk mahajjati da ya zo aikin haji ya zamanto yana da wannan training, yana da wannan horo na bin doka da tsari da sauransu.
Gaskiya ne. Eh, gaskiya ne. Wato inda muna bin addini sau da kafafa, ba wani ɗan adam da ya kai tsarin mu.
Na'am. Ka duba tun daga sallah malam.
Domin yawa duk rayuwar mutum daga tashi bacci har komawa komai a tsare yake.
Timetable ne mutakamil.
Timetable ne kuma Allah da kansa ya mana timetable ɗin nan.
Na'am.
Ka duba duk da lokutan sallah Allah ta'ala da kansa ya faɗe su. Wa aqimis salata tarafayn nahari wa zulafan min al-layli innal hasanati yuzhibna as-sayyi'at zalika dhikra liz-zakirin.
Na'am. Wa zulfan min al-layl. Na'am.
Azumi ya bashi wata, hajji ya bashi alhajju ashhurun ma'lumat, komai tsararre. So ya kamata musulmi ya zama mai tsare.
Eh.
Bari matsalar ita ce
Muka duba yanayin ma yanda ake gudanar da ibadun, kaga sallah za a zo a yi sahu ɗaya.
mai sahu ɗaya, galiban shi kaɗai a gaba, ƙwarai da gaske.
Liman ɗaya ake bi. Eh, haka azumin shi ma za a ɗauki azumin tare, a aje tare.
Lokaci ɗaya a ajiye lokaci ɗaya, a yi idi tare, a yi murna da sa sabbin kaya da komai lokaci ɗaya.
Haka haka. Eh.
So abin da nake so in ce, matsalar mu ita ce lokaci ba ma amfani da karantawar mu.
Na'am.
Har wani yake cewa ya je Turai ya ga musulunci bai ga musulmi ba, ya zo Middle East ya ga musulmi bai ga musulunci ba.
Na'am. Subhanallah. Akasi kenan.
Yana so ya ce irin tsarin rayuwar Turawa akwai abubuwa da yawa da su yi daidai da addini.
Eh. Na'am.
Akwai gaskiya, akwai amana, akwai alkawari, akwai tsafta, akwai riƙe lokaci, ko ba haka ba?
Eh. Na'am. Ƙwarai.
To yanzu kai da shari'a ta ce ka wanke hancin ka sau 15 a wuni, so nawa kake alwala a wuni?
To.
Akalla sau 5.
Aƙalla sau 5.
So nawa kake wanke hanci a alwala ɗaya?
Sau 3.
Sau uku. Uku sau 5 nawa kenan?
15 kenan.
Kai da aka ce ka wanke hancin ka sau 15, amma ka bari arni wanda bai iya wankan janaba bai fi ka tsafta.
La hawla wala quwwata.
Kaga akwai matsala.
Akwai matsala ma.
Akwai matsala. So matsalar mu ita ce ba ma aiki da karanta addini, amma dai alhamdulillah kullum muna samun ci gaba. Sannan faɗakarwa tana da amfani. Wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin.
Kuma malam kenan akwai ƙarancin sa la'akari da addinin. So da yawa kawai ana yin addinin ne ba la'akari.
Bisa yadda aka gaba ba a tsaya aka bincika ba.
Yawwa.
In mun zo kila wajen ba alhazai shawarwari da nasu za mu yi maganan wannan.
To shi kenan malam, insha Allah.
Hajji yana koya mana wato kakkaɓe ruwa daga zukata. Allah ta'ala ya faɗi cewa ruwa halitta ta a zukatan mutane.
Na'am. Na'am.
Wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun.
Eh.
Wannan ya nuna akwai shuhun nafs.
Na'am.
An yi ka da son abu.
Na'am.
In ka lura tun kana yaro ƙarami kana son mallakar abu.
Na'am.
Ko kayan wasa zaka ji yaro ya ce wannan nauni, wato yana so a ce abu shi ya mallake shi.
Nawa ne? Nashi ne. Eh.
To wannan ita ce ruwar da aka halicci ɗan adam da ita. Amma kaga aikin hajji zai sa ka fidda kuɗi ka biya tiket.
Na'am.
Ka fidda kuɗin guzuri, ka fidda na barma iyali, ka yi ƙoƙarin biyan basussuka, ka zo nan ka ci abinci ba yadda ka saba ba, ka kashe kuɗi galibi ka yi sadaka.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Mm.
To hajji yana koya maka ɗebe rowa, ka yi hadaya, ka zubar da jini.
Ƙwarai da gaske. Mm.
Da yawa alhazai suna rowan hadaya, shi ma kuskure ne.
Mm. Mm.
Na daga cikin manya-manyan ibadun da ake samu yarda Allah da su yin hadaya.
Mm.
Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a shekaran ma da bai haji ba yakan ba da dabbobi a je a masa hadaya, yana Madina.
Na'am.
A shekaran da ya je aikin haji raƙumi 100 ya bawa Allah.
100.
100. Amma alhazai bakwai in ka ce su haɗa kuɗi su sai raƙumi ɗaya, sai su tsaya suna muƙi suna lissafe lissafe.
Raƙumi 100. Sai su eh, yanzu kaza, yanzu kaza.
Eh, to a wani ya ce to yanzu dai in dai akuya zan saya nawa za ta kama.
Kuɗin nawa kenan cikin kuɗinmu na gida?
Su bakwai ba ka ce su sai raƙumi ɗaya suna jayayya.
La eh.
Ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba Allah raƙumi 100.
Mm.
Lan yanala Allah luhuma wala dima'a walakin yanaluhu taqwa minkum.
Yanaluhu taqwa minkum.
Zuciyar da ta fitar da kuɗin ta ba Allah, ita Allah ke so, ba jinin ba, ba naman ba, ba fatar ba, ba kai ko kafafu da ƙaho ba.
Mm. Mm.
Kenan aikin hajji yana koya mana rage rowa da tawakkali ga Allah.
Mm. Na'am.
Aikin hajji babban tawakkali ne, saboda akwai riski a ciki, akwai haɗari mai yawa.
Allah. Akwai haɗari. Mm.
Kaga yanzu misali bara alhazanmu na Najeriya na suka mutu aikin hajji.
Suna da yawa kam.
Ka ji alhajin da ya ce ni ba zan je ba don kar in mutu?
Ina,
Akwai waɗanda ba fatan suka yi ina ma suna ciki.
ina ma su ne suka.
Yawwa, saboda haka akwai tawakkali sosai ga aikin hajji.
Mm.
Lokacin da za ka yi bankwana da gidanka baka da tabbacin dawowa.
Na'am.
Shi yasa malamai suka faɗi wasu darussa kamar guda 15 da ya kamata mutum ya ɗauka lokacin da yake aikin hajji.
Na'am.
Zan faɗe su ƙila sai mu taƙaita kansu don ko a ba jama'a dama su sadu da mu.
Abin su ba da nasu gudunmuwa. To.
Malamai suka ce tun lokacin da Alhaji ya fara shirin tafiya,
Na'am.
ya fara tanadin guzuri, ya tuna akwai babbar tafiya wadda ita yi ta ba a dawowa, lahira kenan, wadda ba ta ba da notice, ba koyaushe take ba da notice ba.
Na'am. To. Lahira kenan. Allahu. Mm. Ƙwarai da gaske.
Ta yi takan ɗauro ta ba da notice kai jinya misali, amma lokaci jinya ma sai ta zamo gajera.
Eh. Ƙwarai.
Yau ɗin nan na samu labarin wani ɗan uwana kuma suruki a gare ni, jiya lafiyar salau a birnin Sokoto, shi da iyalinsa.
Na'am. Allahu. Jiya. Mm.
Jiyan suka yi ciwo aka kai su asibiti. Karfe 10:30 na dare jiya ya buga waya gidansa, amma yau ƙarfe 11 na rana an yi jana'izarsa.
La hawla. Allahu. Allah mai rai. La hawla wala.
Karfe 1 na rana an yi jana'izar matar tasa. Dukkan su jiya lafiya lau suke.
Kaga wannan.
Yanzu maganar nake da kai suna cikin kabari.
La hawla wala.
Juma'a kamar uku huɗu da suka wuce akwai wani shi ma yaya yake gare mu ya samu irin wannan ranar Juma'a.
Mm. Mm.
Ya buga waya 12:20 ya kira wanda za su tafi Juma'a tare.
Mm. Eh.
Sannan shiga kemis ya ce a bashi magani, ya zauna kan kujera, ko da aka ɗauko maganin babu shi.
Mm. La hawla wala. Kaga wannan faji'a ne.
A Sokoto irin wannan ta faru da tafi wannan ma ban tsoro.
Mm.
A bakin traffic ne ɗan sanda ya tsayar da direba.
Mm.
Ashe tsaida shi da ya kuma shi ma Azra'ilu ya tsaida shi.
Kafin a sake. Mala'ika na nan shi ma la hawla wala.
Malakul maut ya tsaida shi.
Inna lillahi.
Wanda suke bayan suka yi ta oda ƙarshe ko da aka zo aka duba ya tafi.
Sai aka gaba shi.
Tsaida shi da ya yi taimakon Allah ne, domin kila da tare za su wuce, zai wuce da shi ne.
Mm. Ƙwarai da gaske.
So babu yadda mutuwa ba ta zuwa.
Mm.
Don haka lokacin da Alhaji yake tanadin guzuri da shirin tafiya, ya fara tuna babbar tafiya wadda take buƙatar babban guzuri shine tsoron Allah.
Na'am. Mm. Wa tazawwadu inna khayra zadi taqwa.
Wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Abu na biyu, malamai suka ce idan ya hau abin hawa ya tuna lokacin da yanzu shi ya hau da kansa, ya tuna lokacin da za a ɗora shi akan abin hawa.
Mm. Na'am. La hawla wala quwwata. Makara kenan.
Makaran mutuwa kenan. Da kanka za ka hau mota, wani lokaci fito da kai za a yi.
Mm.
Kamar yadda da kanka za ka hau gado ka kwanta, wani lokaci saukar da kai za a yi.
La hawla wala.
To ya kamata mutum ya zaina tuna wannan. Idan ka fito da garin ku kewa ta kama ka, to ka tuna wannan fa tafiya ce wadda akwai sa ran a da, akwai wadda ba a dawowa.
Mm. Na'am.
Kewa ta ƙarshe akwai kwanciyar kabari.
Mm.
Nan kana tare da mahajjata 'yan uwanka a bas ɗaya, a jirgi ɗaya, a ɗaki ɗaya, duk inda kuke, in ba ban ɗaki ka shiga ba kana, ko ban ɗaki ka shiga kana jin ɗuriyar wani.
Na'am. Eh. Mm. Na'am.
To amma akwai tafiyar da in kai ta kai kaɗai za ka zauna wani tsawon lokaci, shine kwanciyar kabari.
La hawla wala. Mm.
Malamai suka ce sannan mutum ya rinka la'akari da darussan da zai gani a hanya.
Mm.
Wani ma da ya fito daga ƙasarsu yanayin gine-gine, gini ma, ginin gari ma ya isa ya zama babban aya gare shi.
Eh. Ƙwarai ga wuta ga.
To kaga irin ƙasar Saudiya da wuta ba ta ɗaukewa, gidan mai sai ka ce kyauta ake ba su wuta, tituna haka, ko ina AC, masallaci AC, gidaje AC, wani wuri kan titi ma ana isa AC.
Ƙwarai da gaske. Eh.
Kamar hanyoyin na kwarar zaka ga da AC.
Sosai kam. Eh, wanda ba dole ne dama wannan wurin sai da AC.
To ka ɗauki darussa ga abubuwan da kake gani na abubuwan ban mamaki iri-iri da zaka gamu da su.
Mm. Na'am.
Idan ka iso miƙati,
Mm.
ka cire tufafinka ka sa likkafani.
Na'am.
Likkafani yake ko ihrami? Ai duk iri ɗaya ne.
Ihrami kenan malam.
Kaga wannan likkafani, wannan ihrami da zaka sa irin sa ne za a sa maka.
Ihramin irin shi ne sak.
Wasu ma mahajjata sukan tafi da nasu wanda suka yi aiki haji da su ce aje don a rufe su da shi.
Allahu akbar.
Kuma muna yin jana'izar irin su, muna gani a ɗauko ihramin su na aikin haji su yi da shi. Idan Allah ya kai ka yin harama,
Mm.
kana fara labbaik Allahumma labbaik, ka tuna babban makasudin addini na shimfiɗa tauhidi.
Na'am. Na'am.
Domin da cewa labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik, ka nuna cewa baka da abin da za ka fuskanci Allah da shi banda tauhidi, baka shirka.
Na'am. Allahu akbar.
Ka kakkaɓe kowa ka rungumi Allah, ka saki kowa ka kama Allah.
Mm. Na'am.
Idan ka shiga Makka,
Mm.
ka shigo gari mai aminci, ka tuna yadda Allah ta'ala ya amintar da wannan gari, ka roƙi Allah ya amintar da kai daga tashin hankalin alkiyama.
Na'am. Mm.
Idan ka tuna cewa kai baƙon Allah ne,
Na'am.
to ka mutunta mai gida ga gidansa.
To.
Birnin Makka na Allah ne, birnin Madina na manzon Allah ne.
Allahu akbar.
Ka mutunta Allah ka darajanta Makka, ka mutunta manzon Allah ka darajanta Madina.
Sallallahu alaihi wa sallam. Mm.
Kada ka yadda ka yi sabon Allah a cikinsu. Sannan kada ka yadda ka ɗaukan ma kanka wani alhaki na wani mumini, ko da da musgunawa, ko da furci na baki, ko da takurawa, ko da ko wurin ibada ne.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Yanzu ne in ka je wurin rauda ka ga yadda mutane suke son zuciya, sai hankalin ka ya tashi.
Subhanallah.
Ina kamar an kawo sababbin dokoki waɗanda ke hana a daɗe a rauda, amma a da sai mutum ya shiga tun da azahar ba zai fita ba sai ya shayi.
Eh. Eh. Yanzu kam akan azazzala mutane su fita domin wasu su ma su samu su.
Mutane su fita. To wannan tsari ne mai kyau. To amma kai ya kamata a karan kanka kai tunanin duk wanda ya zo na dan uwanka ne musulmi, kuma yadda kake son alherin na ga kanka ya kamata kana son shi gare shi.
Eh. Eh, ya kamata ka ba shi dama shi ma. Mm.
Idan ka zo kai dawafi, ka tuna wannan ɗakin waye?
Na'am. Mm.
Ɗakin Allah ne. Ka tuna girman Allah, ka girmama Ubangiji.
Na'am.
In kai sa'ayi, ka tuna fa yanzu wannan tafiya da kake umarnin Allah ne kake bi.
Na'am.
Sannan Safa da Marwa su tuna maka sikeli na alkiyama.
Allahu akbar.
Reto kake tsakanin su, kana nan kana reto tsakanin zunubin ka da ladarka.
Tsakanin su.
Kuma alkiyama za a auna maka su, kuma duk wanda ya rinjaye shine zaka bi shi.
Mm. Allahu akbar.
Allah ka rinjayar da ladanmu akan zunubanmu.
To amin malam, ban tare numfashinka ba. Za mu ɗan tafi takaitaccen hutu na rabin lokaci. Idan muka dawo malam sai ka ɗora ka dasa mana inda muka tsaya.
To ba da mu. To madalla, Allah ya samu dace.
Don haka jama'a masu kallo da saurare, kamar yadda kuke gani malam ya koro bayanai tiryan tiryan, amma kuma za mu tafi wannan ɗan takaitaccen hutu na rabin lokaci. Don haka kada a nisa, a kasance tare da mu. Bayan mun dawo idan Allah ya yarda za mu buɗe layin da za ku kira domin ku ba mu naku gudunmuwan shawarwari, wata gaba da kuke gani ya kamata a tattauna a cikin shirin. Kada a nisa da mu.